Social media da yake nan ya kwana da sanin cewa duk wata waƙa ta Rarara, duk daɗinta da yawa DSP, ka a ƙara amfani da ita.
Duk wanda ya taɓa Barau, ubansa ya Duk wanda ya taɓa Barau, ubansa ya
Duk wani ɗan social media da yake nan ya kwana da sanin cewa duk wata waƙa ta Rarara, duk daɗinta da yawa DSP, ka a ƙara amfani da ita. Sannan kuma ina so ne amfani da wannan dama na kira da Senate President. Ina amfani da harshe na na uwata Hausa. 'Yan jaridu kuna nan, kuma ina kira a gare ku ku fassara shi zuwa Turanci, saboda mai girma Senate President ya san abin da ake ciki. Ina amfani da wannan dama ina kira da Senate President ya yi addressing wannan issue na cewa an kira mataimakin shi ɗan ta'adda. Wannan abu ne da ya taso tun fil azim a baya ana yi, amma ba a takawa abin birki ba saboda son zuciya da saboda dan ina da adawa da wannan sai in baka kuɗi ka je ka zage shi. Gobe shi Rara, he is a highest bidder, he is a bidder. In na bashi 50,000,000 na ce ka je ka zagi gwamna, in gwamna ya kira shi ya bashi miliyan 100, zai koma ya zage ni. Wannan ya kamata 'yan siyasa su gane cewa Rarara ba mai ra'ayi ba ne, Rarara bai da ma'amala, Rarara ba shi da imani, Rarara bai da wata ma'amala bayan ta kuɗi. Kuma duk wanda ya ce kuɗi shine ma'amala a rayuwarsa, to ya yi asara. Saboda haka ina kira lalle lalle daga kan kansila har shugaban ƙasa, kar wanda ya ƙara kiran Rarara ya mishi waƙa, ballantana ya biya shi. Wannan shi zai nuna cewa kana kishin an taɓa abokin aikinka ko kuma an taɓa ɗan uwanka. Idan aka zagi maƙocinka, an zage ka, saboda idan aka dinga kwatance ba za a gane ba, sai an ce, "Haba, maƙocin wane." To mu gane, mu 'yan Kano, idan ba mu alfahari da mai girma sanata ba, wato Barau I Jibrin DSP, gaskiya mun yi asara. Don wallahi wallahi ba Kano yake wakilta ba kawai, Najeriya gabaki ɗaya yake wakilta. Shin wannan ba abin alfahari ne a gare mu ba? Muna da lamba hudun da zai ke shigowa Kano akai akai, har kake ganin shi. Idan na wata jihar ne, ko so ɗaya zaka gan shi a jihar ka. To magana ta Allah, dole ne, dole ne, na ƙara jaddadawa, dole ne sai an yi making wasu looking as a scapegoat.
Kano! Kano Central! Kano Central! Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Kano Tarewa! Kano Tarewa! Kano Tarewa! Kano Tarewa! Duk wanda ya taɓa Barau, ubansa ya Duk wanda ya taɓa Barau, ubansa ya Duk wanda ya taɓa Barau, ubansa ya Allah ya tsine wanda ya fasa! Allah ya tsine wanda ya fasa! Ubansa ya ci, ubansa ya ci. Kano garin Muhammadawa ne. Kano garin Muhammadawa ne. Kowa ya san haka. Kano garin Muhammadawa ne. An yi wani zamani wanda Malam Ibrahim Shekarau ya gina ɗan adam a jihar Kano. Amma mutumin nan ya dinga ce masa guna, ya dinga cewa ya saci kuɗin makamai. Kowa ya san malam da a lokacin annaba ne za sa yi a cikin sahabbai. Kowa ya san Malam Ibrahim Shekarau ba ɓarawo ba ne. An zo lokacin da Ya zo ya taɓa Madugu, ya zagi Kwankwaso, ya zo ya zagi Abba Gida Gida, ya zo ya zagi masu mutunci a jihar Kano, kuma ya zo ya zagi Ganduje, sannan gashi ya zo ya zagi Barau. To alfarman ma'aiki ƙarshensa ya zo a siyasa. Ba za a ƙara makamancin irin wannan a jihar Kano ba. A matsayina na jarma, duk wani matashi da yake kura Madobi Garun Malam da jihar Kano, duk inda suka je suna waƙa a jihar na ne don.